A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da wani sirri mai girman gaske, sirri mai babban sirri wanda zai yi amfani da 'yan uwa almajirai da waɗanda ma ba almajirai ba insha Allahu. To a sakamakon 'yan uwa da suke nema tasarifi da dai hanyar da za a samu kuɗi, to shine muka yi bincike muka ce insha Allahu idan 'yan uwa ba su manta ba, mun yi bayani a wani bidiyon mu cewa za mu kawo riyada na Suratul Kahfi, wanda duk wata wannan hadimi zai baka wata kyauta wadda take daidai da alfa dinari, kuɗi kenan insha Allahu ta'ala, dinari 1000. A sakamakon kuma alkhairi da kuma ayyukan da zai kama wannan hadimi na Suratul Kahfi. Lallai insha Allahu ta'ala ‘yan uwa, kamar yadda muke ta ƙoƙari muna zaƙulo ma ‘yan uwa manya-manyan sirrika masu amfani, to ma insha Allahu sai muka ce ga wani babban sirri. To amma sirri yana da adadi, yana da ƙa'ida. Ne ƙa'idarsa? Wannan sirri ya fito daga littafin Shamsul Ma'arifil Kubra. Wanda ya san Shamsul Ma'arifil Kubra ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. Kuma ‘yan uwa sun yi sani da cewa kafin wani ya ɗauki sirri na cikin littafin Shamsul Ma'arifil Kubra ya baka, to abu ne mai wahala. To ko kai za ka kwatanta da kanka, yaushe ne, yaushe rabonka ka ji an ce ga wani sirri amma fi kitabi Shamsul Ma'arifil Kubra? To abu ne mai wahala. Ba kowa ne zai samu Shamsul Ma'arifil Kubra ba ya samu sirri cikin littafin Shamsul Ma'arifil Kubra sannan kuma ya ɗauke shi ya baka. To wallahi wani ko da kuɗinka bai baka sirri daga cikin littafin Shamsul Ma'arifil Kubra. Don insha Allahu ta'ala wannan sirri za mu ba da shi saboda Allah, sadaka saboda Allah. To amma 'yan uwa su yi sani cewa Sheikh Ahmad bin Albuni wanda ya rubuta Shamsul Ma'arifil Kubra ya sanya ƙa'ida a wannan littafi cewa dukkanin wanda ya samu wannan littafi kada ya bayyana shi a wani mutumi ko ya bayyana shi a wani ɗan uwansa, sakamakon kada ya bi ta wata hanya ya yi abin da bai dace ba. To wannan littafi dai da kuka ji muna bayani, ko da Turawa idan ka duba abin da suke taƙama da shi da tunƙaho shine littafin Shamsul Ma'arif. To yan uwa mu fahimci wannan. Sannan kuma shi da ma sirri, ka samu sirri na ƙwarai shine zai baka aiki na ƙwarai. Sannan ka samu biyan buƙata cikin yardan Allah. To saboda haka yan uwa za mu shiga cikin bayanin kamar haka, amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, in yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Daga bisani idan ka kama kallon wannan bidiyo sai ka yi mana sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. To wannan sirri dai na Suratul Waqi'a ne insha Allahu ta'ala, kuma na riyada ne da izinin Allah. To insha Allahu dukkanin wanda ya yi wannan aiki ba wanda ma zai yi shi bai dace ba, sai dai in kai ne kai kuskure. Domin idan sirri ya fito daga littafin Shamsul Ma'arif to a ko'ina ingantacce ne. Kuma wannan sirri dai kam sai dai in baka yi ba, amma idan ka yi sai ka dace. To saboda haka muna ma 'yan uwa kenan cewa wannan sirri da suke gani na Suratul Kahfi babban sirri ne. Kuma idan ka yi shi abin da ake samu, abin da 'yan uwa suka samu, to kai ma za ka samu insha Allah. To saboda haka shi wannan sirri 'yan uwa a yi hankuri, a yi hankuri 'yan uwa. Ba za mu ba da wannan sirri a bayanin Hausa ba, 'yan uwa su yi hankuri. Ga dai wata hanya mai sauƙi da muka kawo wa 'yan uwa. Za mu sa bayanin wannan sirri a comment na channel insha Allah. A comment na channel idan ka duba za ka ga bayanin shi da Larabci, sannan kuma za ka ga bayanin shi a jikin takarda. To idan kuma kana buƙata kana iya muna magana ta WhatsApp, za mu tura ma da PDF ka je ka buga. Idan kana da wani malami da naka wanda ka san zai iya ma bayani a wannan sirri, to ka je ya yi maka. Saboda haka ba ma son wannan sirri ya fita ya shiga hannun da baya da kyau.
Har wani ya ɗauke shi ana yawo da shi ana cutar 'yan uwa kuma, to kaga kuma hakan bai dace ba. Saboda haka 'yan uwa a yi hankuri. Ga wanda ya karanta bayanin ya ga abin da bai gane ba a ciki, to wannan za mu ba da dama kana iya muna tambaya, sannan kuma rubutowa za ka yi inda baka gane ba insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, wannan sirri da izinin Allah zai share wa 'yan uwa hawaye. Sakamakon insha Allahu ba mun cika ba da ire-iren wannan surka ba ne na littafin Shamsul Ma'arifil Kubra. To insha Allahu kuma ga wayanda muka sayarwa da littafin, idan suna son riyadan, domin akwai riyadar kala-kala, to su je a juzu'i na biyu insha Allahu. A ƙarshen juzu'i za su, a juzu'il awwal, to a ƙarshen juzu'i za su samu wa'innan riyada masu albarka insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa kuma abinda muke so mu gane cewa akwai riyada na Suratul Kahfi, akwai na Suratul Waqi'a, akwai na Salamun Qaulan min Rabbi Rahimu, akwai na Ya Karimu, wayanda suke ɗauke da hadimai. To hanyar da ake samun kuɗin kenan. Kada ka koma gehe wani ya ce zai sauke ma kuɗi ko zai ma kaza kaza, wallahi kada ka yarda da shi. To saboda haka idan muka duba a wannan juz'i awwal, juz'il awwal, ƙarshen juz'i, za mu ga wannan riyadan yadda take insha Allahu ta'ala. To saboda haka 'yan uwa kuma ga waɗanda suke ta muna bayani yadda za a samu tasarifi da sauransu, to akwai riyadan mai sauƙi wadda riyadar Suratul Jinni, riyada na Suratul Jinni insha Allahu ta'ala, wanda idan ka yi ta za ka kira sarkin aljanu wanda yake musulmi, wanda sarkin aljanu wanda musulmi daga cikin sarkin aljanu, wanda shi wannan sarki ya kasance babba ne sannan kuma yana da girma, wanda insha Allahu Sheikh Ahmad bin Albuni yayi bayanin shi, shine na riyada na Suratul Waqi, na Suratul Jinni, wanda a cikin arzikinsa da cikin dukiyarsa idan ka kira shi, idan ya zo zai tambaye ka, bawan Allah, me kake buƙata? To za ka gaya mashi. To a cikin dukiyarsa zai ɗiba ya baka dukiya wanda ba za ka taɓa canye ta ba har ƙarshen rayuwanka. To muna ma 'yan uwa da albishiri da wannan sirri wanda shine ya kasance mai sauƙi, wanda kuma idan aka yi shi za a dace. Domin wannan sirri na cikin littafin Shamsul Ma'arifil Kubra, idan kaga ka same shi, to kamar ka yi ka gama ne. Eh, 'yan uwa mu fahimci wannan. To saboda haka 'yan uwa, ga mai buƙata za mu ma bayanin shi. Wannan ɗaya ne muka ce za mu yi bayanin shi, za mu taimaka mu yi bayanin shi da Hausa, amma za ka biya abin sadaka. To saboda haka 'yan uwa, kada mutum ya ji an ce abin sadaka ya zo ya ce an ce kaza, an ce kaza. Ga mai buƙata aka ce, ba dole sai ka ɗauka ba, ka ce wai dole an sa ka dole, a'a. Idan kana buƙata aka ce, eh, ba wai a ce a'a dole sai ka yi, a'a, ba dole. Eh, 'yan uwa su fahimci wannan, ba dole. Eh, littafin Shamsul Ma'arifil Kubra ciki ne za mu baka riyada na Suratul Jinni, wanda zaka kira sarkin aljanu. Kana iya cewa ya taimaka ma da hadimai daga bayinsa wanda za su na yi maka aiki. Zai iya ɗauko dukiya ya baka wadda ba za ka iya canye ta ba har ƙarshen rayuwanka. Zai iya, idan kana da wata buƙata a gare shi, zai iya yi maka. To saboda haka 'yan uwa mu fahimci wannan. Sannan kada ka zo kai ba almajiri ba ka ce wai za ka tambaye mu. A'a, kada ka muna tambaya, domin ko da ka tambaya ka yi aikin banza, domin sirri cikin littafin Shamsul Ma'arifil Kubra ba za mu iya ɗauke shi mu ba dukkanin wanda muka ga dama ba insha Allah.